Kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata, an yi yaƙin Badr. Allah tabaraka ta'ala ya ba musulmi nasara gagaruma a yaƙin Badr. Su kuma kafirai ba su haƙura ba. Dama shi kafiri baya zama da lafiya da musulmi sai lokacin da ya tabbatar da cewa lalle musulmin nan ya fi ƙarfin shi. Idan ba haka ba, kullum yana cikin takala ne ga musulmi ko da yaushe. Wannan ka ɗauke ta ka'ida. Musulunci, a kafiri ba zai taɓa zama da musulmi lafiya ba sai ya tabbatar da cewa lallai wannan musulmin ya fi ƙarfin shi. In ba haka ba, kullum sai ya takali musulmi saboda ba sa son zaman lafiya ko kaɗan. A shekara ta 3 bayan hijira sun zo Madina, sun kawo ma musulmi hari. Abin da ya faru ya faru. Mun ambaci wani yanki cikin abin da ya faru a wancan zaman da muka yi. Aka kashe musulmi kisa a kusan, ruwayoyi suna tabbatar da cewa an kashe mutum 70 a cikin musulmi a yaƙin Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jigata, sun fasa mishi kai, sun karya mishi haƙori. In ba da dun Allah tabaraka ta'ala ya riga ya rubuta cewa ba a kashe annabi a wurin yaƙi ba, to su sun so su kashe annabi ne kuma sun nufi hakan. Don an kashe mutum 12 a jere suna kare annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da aka kashe mutum 12 suna kare annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka 'yan uwa masu albarka, annabi sallallahu alaihi wasallama ya jigata ƙwarai da gaske a yaƙin Uhud. Akwai lokacin da musulmai suka so su ɗauke shi su ɓoye shi saboda kafirai sun sa ido suna son sai sun kashe shi, sun kuma jigatar da shi, sun wahalar da shi. Zai hau wani wuri, annabi sallama ya kasa hawa saboda ya gaji kuma ya wahala. Talha ibn Ubaidillah, ɗaya daga cikin mutane 10 da annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da aljanna a cikin hadisi ɗaya, wanda Talha ibn Ubaidillah, wanda idan ana maganan yaƙin Uhud to sai na Abubakar yana cewa dhalika al-yawm, dhalika yawmun kulluhu li Talha. Sai na Abubakar yana cewa wannan rana, ranan yaƙin Uhud, ai gaba ɗaya ranan Talha ce. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam zai hau kan wannan wurin, zai hau wannan wurin, sabai suna son su adana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa hawa, sai Talha ya rankwafa ya ce annabi hau jikina kai tsani da ni ka hau. Ya rankwafa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau, ya tsallake, ya hau inda ake son ya hau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawa ya ce aujaba Talha, Talha ya yi abin da zai kai shi aljanna. To akwai wani malami da ya rubuta wani littafi game da yaƙin Uhud. Ya faɗi waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud, tun daga wanda aka kashe a wurin yaƙin zuwa wanda aka ji musu ciwo ba su mutu a nan wurin ba, sun mutu ne a cikin Madina aka rufe su a Baƙi, mutum 100 ne da guda ɗaya, da sunayensu da yadda aka yi suka mutu duka. Mutane ne da yawa, amma dai wanda suke sansanin wurin Uhud su kusan 70 ne kamar yadda ruwayoyi suka faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kai musu ziyara duk sati aƙalla sau ɗaya. Bal a satin da sallallahu alaihi wasallama zai rasu ma ya fita yana fama da ciwon kai, kanshi a ɗaure, ya fita ya kai musu ziyara yana cewa Allahumma inni amsaitu anhum radin Allahumma farda anhum. Ya Allah, na wayi gari ko na yi yammaci ina mai yadda da waɗanda suke kwance a wannan wuraren, a wannan wurin, ya Allah ka yarda da su, ya Allah ka yarda da su, saboda sun ba da jinanan su ne gaba ɗaya wurin kare musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a satin da zai rasu sai da ya musu sallah kamar yana musu bankwana, sai da ya musu sallah, ya musu addu'a kamar yana musu bankwana. Wa'innan mutane tarihi ya tabbatar da har yanzu suna nan da jikunan su, ƙasa ba su ci jikinsu ba duka. Saboda Jabir ibn Abdullah yake cewa lokacin da aka kashe mahaifin shi, an rufe shi tare da wani wanda shi kuma zuciyar shi haka bata ɗan yi mishi ba. Daga baya ya je ya haƙa kabarin mahaifin shi, ya canza mishi kabari, ya mishi sabon rami musamman. Ya ce wallahi mahaifina yana nan, yana nan yadda ka san yau na rufe shi, ba abin da ya canza a jikin shi sai wa'insu gashi a gefen gemun shi sun ɗan yi jajja haka, amma yana nan jikin shi tantagarya lafiya lau. Wannan ya faru ne kusan bayan shekara 2 da wani abu. Bayan shekara 40 da wani abu, Lokacin Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu arda, idan an yi ruwa ƙasa na zaizaye kaburburan su, jikunan su na fitowa. Ya tara manya-manyan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ƙara haƙa ramuka, aka gyara musu ramukan su, wurin kwanciyar su. Suka ce suna nan kamar yadda muka rufe su. Abin da zai baka mamaki, a wannan zamanin ma malaman malamanmu suka ba mu labari cewa malamanmu suke ba mu labari cewa malamansu sun ba su labari cewa a wannan zamanin ma haka ya faru, inda shuhada Uhud suke yanzu a kwanci. To lokacin da za a gyara su a yi musu yanayin wurin da suke a yanzu, malamanmu suke cewa malaman sun ba su labari a lokacin ƙasar Saudiya ta tara manya-manya malaman duniya cewa a zo a gyatta kaburburan wannan shuhada Uhud, saboda in aka yi ruwa ƙasa na zaizayewa, in ta zaizaye kaburburan na fitowa, jikunan na fitowa. Aka tara manyan malaman duniya a wancan lokacin, suka zo aka gyara kaburburan su, suke kwance a yadda suke a yanzu. Malamanmu suke cewa malaman su sun gaya musu cewa wallahi dukansu suna nan, ƙasa bata ci jikinsu ba. Bal suke ce musu ma sun gane Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce sun gane shi a cikin gawawwakin da suke kwance a Uhud, saboda shi kaɗai ne aka mishi irin wani kisa na daban da ba a yi masauran ba, saboda da aka kashe shi an farka cikinsa, an yanke mishi hanci, an yanke mishi kunnuwa. Suka ce sun gane shi, suka rufe su. Wannan mutane ne mutanen arziki da suka ba da rayuwarsu gaba ɗaya saboda wannan addinin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai rabu da su ba, yana kai musu ziyara duk sati, kamar yadda na faɗi a farkon wannan shirin cewa a satin da ma zai rasu sallallahu alaihi wasallama sai da ya tafi yi musu addu'a, yi musu sallah, yake cewa Allahumma inni amsaitu anhum radin, Allahumma farda anhum. Ya Ubangiji, na yi yammaci ina mai yadda da wa'innan mutanen, ya Allah ka yadda da su. Wa'innan wani wato wani ɓangare kenan na yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a Madina wurin ba wannan addinin kariya. Kamar yadda na faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi gumurzu da kafirai wanda ya fita da kanshi kusan yaƙi da 27. Abuwa ne farko, amma cikin shahararru akwai Uhud, akwai Badr da aka yi shekara ta biyu bayan hijira, akwai Uhud da aka yi shekara ta uku. Kuma kafirin ba su bar Annabi ya huta ba, sai suka je suka yi gayya shekara ta biyar bayan hijira, suka yi gayyan kafiran duniya a wancan lokacin. Aka zo aka yi sansani, aka taru, aka yi ƙawanya, suka yi wato suka taro wato 'yan uwansu kafirai, suka zo Madina suna son sai sun yaƙi Manzon Allah sallallahu alaihi shekara ta biyar bayan hijira, wanda aka fi sanin yaƙin da yaƙin Khandaq ko yaƙin Ahzab, wato wai yaƙin rundunonin kafirai shekara ta biyar bayan hijira. Kamar yadda na faɗi, yaƙin Mota shekara ta takwas aka yi. Yaƙi na ƙarshe ko kuma wanda Annabi sallallahu na ƙarshe da ya fita shine wanda ya fita a shekara ta tara, yaƙin Tabuk. Duk wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi zai fita, tauriya ake yi, jira mai kamar wanka ake yi, sai a nuna misali in Annabi sallallahu zai yi gabas ne, sai a nuna yamma zai yi, sai saboda a batar da a yi ɓadda bami, saboda kada munafukai su ba kafirai labari, a samu a zo a samu matsala. A yaƙin Tabuka ne Annabi sallallahu ya faɗi cewa Tabuka za a je. Aka kama hanya aka je Tabuka. Yaƙin Tabuk, labarin yaƙin tun daga hanya zuwa tafiyansu zuwa dawansu yana da tsayi sosai. Mun samu lokaci, wani lokaci za mu yi magana akan yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma yi magana akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yaƙin Tabuk shekara ta tara bayan hijira, amma kuma an yi Fatu Makka a shekara ta takwas ne bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutanen Makka gaba ɗaya suka shiga cikin musulunci. A Makka ta dawo garin musulmi a shekara ta tara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyidina Abubakar ya zama shine wato Amirul Hajj, yi ma mutane aikin haji, ya zama jagora. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyidina Aliyu domin ya tafi da wa'insu saƙuna. Farko bayan barin Sayyidina Abubakar, bayan barin shi Madina, farko farkon Suratu Tauba ya sauka, bara'atu minallahi wa rasulihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Aliyu ya karanta ma mutane farkon Suratu Tauba a taron aikin haji. Sannan kuma ya tura shi da wasu saƙuna. Daga cikin saƙunan shine duk wanda akwai alkawari tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shekaran ta zama ita kenan. Sa'annan kuma kada daga wannan shekaran kada wani mushriki ya ƙara yin aikin haji. Sa'annan kuma daga wannan shekaran kada wani ya sake yin ɗawafi tsirara, saboda sun kasance suna ɗawafin ɗakin Allah tsirara wani lokaci, saboda mutanen Makka suna da wayan neman kuɗi, sai su ce su mutanen Makka ne ba sa zunubi, saboda haka ba za a kewaye ɗakin Allah a yi ɗawafi ba sai da kayan da aka saƙa a Makka, shine kayan da ba a yi zunubi ba. Idan ka zo daga wajen Makka, kai ba ɗan Makka ba, da kayanka, to sai ka sai kayan mutanen Makka, to da wayannan kayan za ka yi ɗawafi. Idan baka da kuɗin da za ka siya kaya, to sai dai ka tuɓe tumbir ka yi ɗawafi a haka. Wata mata ta zo ba ta da kuɗin da za ta siyi tufafi a tufafin Makka, kuma tana son ta yi ɗawafi, sai ta tuɓe tumbir a yadda suke al'adansu. Ta tuɓe tumbir ta fara ɗawafi babu kaya, tana cewa al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu wa ma ba da minhu fala uhilluhu. Take cewa yau wani abu, wani ɓangare na tsirecin ta zai fito, ko duka tsirecin ta ma kila ya fito, amma duk abin da ya bayyana to ita bata halatta a tsaya ana kallon ta ba, bata halatta cewa a tsaya ana kallon ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga wannan shekaran kada wani wanda ba musulmi ba ya ƙara yin aikin haji, sa'an nan kuma kada wani ya ƙara ɗawafi tsirara. Saƙo na gaba cewa annal jannata ala innal jannata la yadkhuluha illa nafsun mu'mina, kuma ku saurara, aljanna ba mai shiga aljanna sai rai mai imani. Wannan saƙunan da aka tura Sayyidina Aliyu kenan ya karanta wa mutane a dandazon aikin haji bayan tafiyan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar a shekara ta 9 shi ya jagoranci mutane aikin haji har aka yi aikin haji aka gama. Da aka yi aikin haji aka gama, sai shekara ta 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi shela cewa a bana zai yi aikin haji. Mutane suka zo Madina da yawa, duk suna son su yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su yi aiki irin aikinsa. Yan uwa masu kallon mu, mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.